Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa tare da ku a wannan channel mai albarka ta Take Abdallah. Kamar yadda muka saba, yau ma muna ɗauke da wani sabon bidiyo, wanda bidiyon namu na yau zan yi faɗakarwa ne akan wani abu da yake faruwa. Kamar yadda kuka sani, wato hackers ko kuma in ce 'yan yahoo masu sace wa mutum kuɗi a cikin account. Kamar yadda kuka sani, idan mutum ya buɗe sabon account, ma'ana yana sabon user, sabon buɗe account, ko na wani banki ne, ko na Zenith Bank ko na Access, UBA da sauransu, inda kai farkon buɗewa ne, a satin da ka buɗe zuwa wata ɗaya, a cikin wannan kwanaki za ka iya samun kira daga su hackers ɗin. Mutum zai kira ka ya ce maka shi manaja ne daga wato kamfanin, wato bankin ka kenan. Idan Access ne, ya ce shi manaja ne daga Access Bank, ya ce maka bankin ka ya samu matsala, don haka bankin ka yana buƙatar gyara, ko kuma ya ce maka ma'ana wato ATM ɗinka an yi blocking ɗinsa. To a san da ya gaya maka haka, kai kuma sai ka ce to ya za a yi ƙoƙarin a gyara maka. To sai ka ɗauko ATM ɗin naka, sai ka ce ka karanto mai wannan lambobi da ke jiki, ka karanto mai komai da komai duka ka faɗa masa. To a san da kai mai wannan abu, shikenan ya riga da ya cuce ka. Ko da wato kun dai ka sa kuɗi, kai zai kawai zai ga alert da zarar ya gama kwashewa nan bayanai naka, ya riga da ya san su. To kuma yanzu da suka ga cewa mutane da yawa an waye da wannan hanya, to a halin yanzu haka nan fa sun canza sabuwar hanya. Wannan hanya kuma ita ce, wato za su turo maka da text message ne, su ce wato duba da wato doka da banki na CBN ta saka, wato za su ce bankin ka an kulle shi, ya samu matsala, an yi disable nasa, sannan kuma katin kama wato ATM ɗin kama an yi disable nashi. Sai su ce ka kira wannan namba, ka kira customer care. Sai su turo maka da message a kan cewa ka kira customer care within 24 hours. Abin da yasa na ga ya dace ne wannan bidiyo, ni ma an turo min ne jiya, na gani, na ce da ina ganin message na gane cewa wannan message ba daga kamfani ba ne ba, wato su haka sanan ne suka turo da wannan message. Don ganin yadda wato wannan message yake, sai ka biyo tun daga farkon bidiyon har ƙarshe. Kafin mu wuce zuwa cikin bidiyon, ina roƙon da bai danna alamar subscribe ba, ya daure ya danna alamar na ta subscribe, sannan ya danna alamar ƙararrawa, ya zaɓi all. Hakan da zai sa da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Yanzu kai tsaye mu je mu fara bidiyon. Cewar wato irin wannan text message, wato ka gane cewar daga hackers ne, da kuma yadda su 'yan yahoo suke turo da wannan text message da suka daina yau kira yanzu, shine zan nuna muku shi yanzu. Yanzu kawai bara yi minimize. Kamar yadda kuke gani, ga text message nan, kamar yadda kuke gani a rubuce, gashi nan sa: "Dear customer, due to the new CBN policy in the bank, your card and account and ATM has been disabled. Call customer care for help." Ga number waya nan, an ce kira within 24 hours. To wannan message din ba daga banki yake ba, direct daga wajen 'yan yahoo din yake. Ta yadda zaka gane cewa wajen 'yan yahoo ne, kamar yadda kuke gani nan wajen lambar waya, ga lambar waya wanda ya turo. Sannan kuma daga nan ƙasa akwai wajen reply. Ga wajen reply nan wanda zan iya yin text domin na mayar da reply, wanda da a ce banki ne suka turo min da wannan text message, ba zan iya yi musu reply ba. Kuma sannan da zarar na danna wannan lambar waya kamar haka, za ku ga cewa gashi nan ta wuce min kamar haka, wanda zan iya yin add contact, ma'ana na yi adding ɗinta ta zama wato ɗaya daga cikin lambobin da na yi save. To za ku ga cewa gashi nan wato akwai wajen wato reply. Idan dai haka ga text message akwai wajen reply, to wannan yana nuna cewa ba daga kamfani aka turo da wannan text message ba. Sannan kuma idan ka danna nan gurin ka ga cewar ya wuce haka, to shi ma ba daga kamfani aka yi wannan text message ba. Sannan kuma hanyar da za ka ƙara gane cewar wannan text message da aka yi maka ba daga kamfani yake ba shine za ka samu cewa ya ware kansa.
Ma'ana text message ɗin ya ware kansa shi shi kadai. Idan da a ce na banki ne misali, bara mu duba mu gani ko za mu samu na wani saƙon na banki. Akwai saƙonni da yawa. Yauwa, kamar yadda kuke gani, ga wani saƙo nan mun samu na Access Bank, wanda wannan saƙo daga banki yake. Kamar yadda kuke gani, ga sunan rera sun jeru, duka da na banki ne. To da a ce banki na ne suka yi mun, to da zan ga wannan text message a ƙasan wannan message ɗin, wannan last message ɗin da suka yi. To idan dai na banki ne, za ga cewar a jere ko da yaushe a inda aka yi text message a iya nan gurin za su dinga yi. To amma za ku ga cewa shi wannan wanda aka turo mana ya ware waje ɗaya, ma'ana ya ware shi shi kaɗai. Ga shi ne, shi ne wannan. To wannan shi ne yadda za ka gane wato wannan fake message suka yi maka, wato ma'ana hackers ne. Na yi wannan ne saboda za a iya turo maka domin a cuce ka, kuma kai baka sani ba. Ba lallai ne ka gane cewa wannan message ɗin fake ba ne, ba daga banki aka yi maka ba, wato yan yahoo ne kawai suke so su cuce ka. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo sosai da sosai. Ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi all. Hakan zai sa da zarar mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Sannan kada ka manta, idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.